To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a yau. Wannan ne bidiyo na na biyu, kuma kamar yadda na yi muku alkawari, za mu ci gaba da kawo muku, ko zan ci gaba da kawo muku bidiyo, bidiyo, bidiyo da dama don tattaunawa akan abin da ya shafi al'umma, musamman abin da ya shafe mu mu 'yan arewa. To jiya mun fara bidiyo da maganar yadda jama'a ba sa dagewa, ko kuma wasu, ba za a ce duka ba, gaskiya akwai mutane waɗanda suke dagewa, suke neman na kansu, kuma ba sa yin wannan al'amarin na ba za ka fito kasuwa ba, ba za ka fito shago ba, ba za ka fito nema ba sai ƙarfe 11 zuwa 12, 10, 11, wasu ma har zuwa 12. To yau bari mu ɗora akan wani abu, abinda kuma za mu yi magana a kai shine maganar taimakon juna. Wato wannan abu ya dame ni, kuma babban dalilin da ya sa na yanke hukuncin yin magana a kai shine wani abu da na karanta. Wato wani ɗan kudu ne, babba ne, sananne, don babu kiran suna ba jan suna, yake bayanin irin taimako na manya 'yan arewa. Taimako kuma ba wai taimako ƙarami ba fa. Wallahi mutumin nan yana zayyanawa cewa shi a rayuwarsa, a abubuwan da ya na rayuwa, mutanen da suka taimake shi, manya da suka taimake shi, manya ne 'yan arewa, ya zama abin da ya zama a halin yanzu. Sananne ne a ƙasar nan, sananne ne ƙwarai da gaske a ƙasar nan, mutane sun san shi, ya san mutane. Wallahi 'yan uwa 'yan arewa su suka taimake shi ya samu kwangiloli manya-manya har na kafa banki, har ya kafa banki. Kwangiloli manya-manya, mukamai manya-manya, ya bunƙasa. To abin da nake so in nuna a nan shine wasu 'yan arewa manya ba su cika taimakon 'yan uwansu 'yan arewa ba. A arewan nan muna da mutane da yawa masu hazaƙa, muna da yara da yawa wanda suka yi makaranta, amma ga su nan sun zauna babu aikin yi. Ayyuka wasu 'yan kudu sun mamaye su. Yadda yake yanzu mun zama 'yan kallo, yaranmu sun zama ba su da aikin yi, manyan ma ba su da aikin yi. Ana nema a zama ko kuma an zama kara zube. Bayan kuma abubuwan nan, damammakin nan na aiki suna nan birjik a ƙasa. To don Allah don Annabi, wannan ba abin takaici ba ne? 'Yan kudu su taimaki kansu, mu kuma mu taimaki 'yan kudu. Shikenan mun tashi a tutar babu mu kuma. Manya, duk wanda ka je masa da maganar taimako, in dai babu wani abu, misali babu no strings attached, no any string attached, to gaskiya za ka ga ba zai saurare ka ba. Wannan abubuwa da yawa mun gani, experience ne wanda mun gani mu a kan kanmu, mun ji mutane suna faɗa. Shin me yasa manya ba sa so su kafa wani, musamman mu manyan 'yan arewa? Wasu za su ce butulci, wai har ma wata karin magana ce wa Bahaushe yake faɗa. Ni ina so in nuna wa Bahaushe, karin magana ba hadisi ba ne, karin magana ba a Ƙur'ani aka rubuta ba, amma sai wai wasu su ɗau karin magana ta zama kamar hadisi, kamar wahayi. Misali, in ka ga mutum a rana, sake tura shi. Wallahi wallahi duk wanda ka taimaka ya san ka taimake shi, kuma dama ka taimake shi ne ba don ya taimake ka ba. An ce alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Idan ka yi alheri, za ka ga wanda ka yi wa ɗin nan, wanda ka taimaka ɗin nan, ƙila ba shi zai taimake ka ba, amma ladan taimakon nan da ka yi sai ka tsince shi a gaba. Mun ga irin wannan. Dama kar ka yi tsammani za ka taimaki wani domin shi ma ya saka maka. Wannan ba taimako ne lillahi wa rasulihi ba, ba taimako ne na fi sabilillahi ba. Kuma aka ce taimako taimako, wasu za su ce a kuɗi za ka ɗauka ka ba wa mutum. Ba haka ba ne.
Ai akwai wata karin magana a Turanci da ake cewa, misali da Hausa zan ɗan fassara ta direct. Ka koya wa mutum kamun kifi, ba wai ka ɗau kifin ka bashi ba. In ka sa mutum a kan hanya, shi ma wataran sai ya taimaki wani. Idan ka ɗau kuɗi ka ba wa mutum, kashewa zai yi. Amma idan ka yi masa hanya wacce gobe shi ma zai yi wa wani, ya zama wani. Alhamdulillah, akwai manya a arewa ƙwarai da gaske da suke taimako, amma ba duka ba, kuma ba su da yawa. Tsakani da Allah, ƙwara su je su taimaki 'yar kudu ko ɗan kudu. Ɗan kudu ko 'yar kudu kuma in sun taimake shi ko sun taimake ta, can kudu zai je ko za ta je ta taimaki 'yan uwanta. Ai muna ganin yadda Inyamurai suke yi. In suka kafa shago, wane kai Bahaushe su ɗauke ka ko shara ka riƙa yi musu? 'Yan uwansu za su ɗauko, duk nisan ƙauyensu sai ya je ya ɗauko ɗan uwansa ya kawo ya ajiye shi a shago. Duk yadda ya bunƙasa, da wuya ya ɗauki ɗan arewa ya ba shi wani abu. Sai je duk nisan ƙauyensu ya je ya ɗauko ƙannensa, 'yan uwansa, wasu ma bai san su ba. A village meeting, wato taro na ƙauye nan, za a kiransa a ce to shikenan, tunda Allah ya bunƙasa ka, ga yara ka ɗauka kai ma, kuma sai ka ɗauko. Waye yake yin haka a arewa? Batun nan dai na maganar ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, haka muke a arewa. Duk wanda ya samu wani abu sai 'ya'yansa sai 'yan uwansa, ba ma ya so a kusance shi. Wannan fa kar mutum ya yi maganar wai dama ƙarama, dama babba da mutane suke samu a ƙasa, dama babba, dama ƙarama wacce kai ba kama da yadda za ka yi ka taimaki wani. Amma akwai waɗanda suka samu dama ko suke samun dama wanda za ka ji cewa a garinsu ko a jiharsu ba su taɓa taimakon kowa ba. Yasu yasu dai. Wallahi na san wani babba, ni ba zan faɗi muƙamin da yake da shi ba. Wallahi dukkan wanda suke kusa da shi 'yan kudu ne. Ko zai ɗau ɗan arewa, ba zai ɗau ɗan arewa ɗan uwansa ɗan arewa na kusa da shi ba, sai dai ɗan wani yaren. Me yasa? Idan misali da akwai wani hali wanda mutane suke da shi na arewa wanda 'yan arewa 'yan uwansu suke gudu su taimake su, to ai ƙoƙari ma a canza wannan halayyar. A'a, mu sai ka ga ba ma yin abubuwa cikin tsari ko kuma da wata manufa. Wata al'umma rubutawa suke, shekara kaza za mu yi kaza, za mu taimaki mutanenmu da kaza, za mu ce sa su yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ni ban san ana yin haka ba a arewa. In ana yi kuma, to da Allah da annabi wani ya nusashe ni. Haka muke zaune kara zube. Akwai ƙungiyoyi wanda ni sanda nake aiki a wancan gidan rediyo da yau ba na so in faɗi sunansa. Akwai ƙungiyoyi na arewa waɗanda yake suna yin abubuwa, amma wallahi za ka ga abin nan bai kai ya kawo ba, domin ba wata manufa rubutacciya. Ko da manufa rubutacciya ba za a bi ta sau da ƙafa ba a ga an cimma burin abin da aka rubuta. Kuma irin wannan abubuwan ba za su rasa nasaba da wannan rayuwa da ake ta kowa tasa ta fishe shi ba. In ka ga mutum ya nace akan abu ko ya dage akan abu, so yake ya samu kurin ya kauce, in ya samu kowa ma ya rasa. Ya kamata 'yan arewa, ya kamata mu 'yan arewa mu zauna mu yi karatun ta natsu, ya kamata mu riƙa taimakon junanmu. Wallahi ɗan kudun da na yi muku magana, har cewa ya zuwa ma ya neman alfarma wajen wani ɗan arewa babba a lokacin. Ya ce masa na zo ne in nema wa wani alfarma zai kafa banki. Abin da ɗan arewan nan sai ya ce masa, sai ya ce, ah, kai sai dai ka nemo wa wani alfarma, kai ba za ka kafa naka ba. Sai ce haka ne kwa. Wannan ɗan arewar shi ya yi masa hanya ya samu lasisi na kafa banki. Bankin har yanzu yana nan bai mutu ba. Kuma ya ce bari zan taimake ka, zan yi wa wasu manya 'yan arewa masu kuɗi magana su taimake ka, su patronizing, wato su zama kwastomomi na wannan banki naka su kawo kuɗi.
Kuma ya magana, banki ya rayu, har yanzu yana nan yana cin gajiyar abin. Amma me yasa ba za su yi wa 'yan uwansu 'yan arewa ba? Ba wasu ake a raba al'umma ba. Ni tun da na tashi ba na son rabe-raben nan. Misali a ce an raba al'umma ta wane ne akan ƙabilanci ko akan bambancin addini. To amma in ka kalli arewa, Malam Aminu ya ce Najeriya ɗaya ce. In ka kalli Najeriya, Malam Aminu ya taɓa cewa Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. E, gaskiya gari ɗaya ne, amma kowa ya san inda ya fito, kuma kowa mun ga yadda suke yin al'amuransu.